Farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar 14. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi wato hutun takaitaccen lokaci mun karanta muku wasu wato kanu daga jaridunmu na safiyar yau, inda kuwa yanzu muna tare da bakonmu na yau, Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Inda bakon namu dai wato Ambassador Bukar Alamin mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. A yanzu kam yana tare da mu a cikin ɗakin shirye-shiryen namu. Ranka da barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da wannan lokaci.
Barka da shigowar, ranka da
Na gode, barkanmu da.
To alhamdulillah. Da farko bari mu ɗauki babban labarin nan da duka yawanci jaridu suka wallafa a Najeriya, wato a rasuwan wato shugaban riƙon ƙwarya wato Ernest Shonekan, wanda ya rasu a jiya, inda kuma a kafin nan ya riƙe kafin lokacin da Abacha ya karɓi wannan mulki ɗin. Bari mu fara da wannan labarin. Idan ka kalli Shonekan da irin gudumar da ya ba wa ƙasar nan, wanda a lokacinsa da ya ma iya cewa an samu wato rahusan abinci a wannan lokaci ɗin kamar yadda tarihi ya nuna. Sannan kuma akwai wata yadi ma da ta yi ta yawo a wannan lokaci ɗin wanda ake kiranta Shonekan ɗin. Duk dai makamantansu, akwai wasu iraren abubuwa da yawa dangane da shi Shonekan ɗin. Me za ka iya cewa?
To alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ɗan adam idan aka haife shi ya zo duniya, ƙayyadadden lokaci gare shi. Idan lokacin shi ya yi, babu makawa, babu wata dabara, lokaci mutum zai koma ga mahaliccin shi. To babu shakka na samu cikakken labarin rasuwarsa kamar yadda ka koro tambayoyi game da gudunmawa da ya bayar a lokacin da ya karɓi jagorancin ƙasar nan. Bil haƙiƙa ba zan manta ba lokacin da aka miƙa masa wato ragaman jagorancin mulkin ƙasa daga Babangida zuwa gare shi. Ya yi mulki na takaitaccen lokaci ne wanda bai isa ba a ce har za a koro su abubuwa nagartattu wanda za a wasafa a ce wayannan duka shi ya samar da su. Kamar yadda kake ƙoƙarin cewa lokacinsa an samu rahusan abinci da sauransu. Kai tsaye ba zan iya cewa shi ya janyo hakan ba. Amma yadi da kake faɗa ana kiran shi Shonekan, yadi ne wanda yake ɗaya daga cikin yaduddukan da aka yi yayinsu a wannan lokacin, kasancewan shi yadi ne mai sauƙi kuma mai laushi, mai daɗin sawa. Ban san alaƙar wannan yadi da kuma shi Shonekan marigayi ba. To amma bil haƙiƙa Wannan yadi ya yi tasiri. To amma abin da ake wasafa a wannan lokacin shine kaman tamkar ana cewa wannan yadin shine yadin da talaka zai iya mallaka ya tufata jikinsa saboda sauƙinsa. Ina ganin inda abin ya samo asali kenan. To amma kasancewar ya yi jagoranci na ƙanƙanin lokaci, duk wani abin da za a alaƙanta shi da wato sassauci ko kuma samun rahusa na rayuwa, ina ganin maganan za ta yi kama da shaci faɗi ne kuma ba zai samu cikakken inganci ba. To amma abin da yake da akwai kyakkyawan wasafawa da za a wa Shonekan shi ne mutum ne mai nutsuwa, natsatsen mutum ne, ba mai hayaniya ba ne, ba kuma mutum ne wanda aka san shi da tada jijiyan wuya akan jagorancin da aka bashi ya yi ba. Tare da kuma shi wanda ya ɗauko shi ya miƙa masa ragaman mulkin nan ya gamsu da cewan zai iya ne, saboda kasancewansa cikakken ɗan kasuwa ne, ya riƙe kamfanoni da yawa. Ko a lokacin da aka ɗauko shi ɗin shi cikakken ɗan kasuwa ne kuma karantacce ne. To wannan yana daga cikin dalilai da nake tunanin shi shugaba Ibrahim Babangida ya gani ya ɗau mulkin ya miƙa masa, kasancewansa kuma ya fito daga yankin Yarbawa. A wannan lokacin an soke wani zaɓen da ana tunanin wani Bayarabe ne ya ci, don haka a yayyafa ƙura wato ruwa saboda a samu sassauci kafin a gudanar da wani zaɓe. To ƙarshen al'amari dai mulkin ma ya zo ya fita daga hannunsa ya koma ga hannun soja, wato marigayi Janar Sani Abacha.
Na lokacin da mutum bawan Allah na ya riske ka, me kake iya tunawa da shi?
To abin da nake iya tunawa shine rahotanni daban-daban da suka dinga fitowa. Abin da aka wasafa shine shi dai ya nuna da kanshi ya jaye, ya ce baya yi, saboda haka ya yi marabus. Akwai kuma ta wani gefen ana tunanin cewa tursasa masa aka yi da bakin bindiga, duk da wannan labari ne wanda ba shi da cikakken inganci, cewan firgita shi aka yi ya tsorata kuma ya ce baya yi. To babu shakka daga jin rasuwarsa na tunano da shigowansa mulkin da kuma fitarsa. Yanayin shigowan shi dai abu ne wanda ya bayyana, ɗauka aka yi aka miƙa masa aka ce kai riƙon ƙwarya kafin a gudanar da zaɓe. A wannan lokacin abin da zan ƙara tunawa shine shi ma wato Janar Ibrahim Babangida a lokacin da aka soke zaɓen da aka yi na wancan lokacin, akwai tashin tashin da kuma wato matsin lamba akan lalle lalle soja su tafi su koma bariki a miƙa mulki ga farar hula. Ba kuma zai yiwu ba kasancewa an riga an soke zaɓen a wannan lokacin. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takara da shi Abiola, wanda ake tunanin shi ne ya ci zaɓen, shi ma bai jima ba, ina jin dududu ba a yi sati 2 ba da barinsa duniya. To a wannan lokacin akwai matsin lamba. Zan iya tunawa Babangida ya bar mulki ne a ƙarƙashin matsin lamba da aka akan lalle lalle sai ya bar mulkin ya miƙa farar hula. To da yake babu wani gudanar wanda wani wato zaɓe da aka gudanar banda wanda aka soke, kuma abin yana buƙatan lokaci mai ɗan tsawo kaɗan wanda za a yi amfani da shi wajen gudanar da sabon zaɓe. Ba a gudanar da wannan zaɓen ba kuma ya ɗauko mulki ya miƙa masa. To abubuwan da babu shakka zai gangaro a ƙwaƙwalwar mutum kenan ya tunano da waɗannan hayaniya da ya faru, kuma ya karɓi mulkin ya nuna zai iya, ya yi iya ƙoƙarinsa, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci ya ce ba zai iya ba. To ana tunanin shin da kansa ɗin da gaske ya ce ba zai iya ɗin ba ne ko a'a akwai wasu abubuwa ne wanda ya faru wanda ya zamanto kamar matsin lamba gare shi. An samu daga cikin gwamnoni waɗanda suka fito daga wannan yankin waɗanda suka ce ba sa yin shi, ba sa masa biyayya ba, wanda yake kwatanta maka cewa akwai matsaloli na wato balaga a siyasa a wannan lokacin, kasancewa an samu tsawon lokaci mulkin soja ake yi, kuma aka dawo a siyasa, aka samar da gwamnoni, aka samar da jam'iyya, abin nan, majalisar wakilai, aka samar da kuma majalisar dattijai. A wannan lokacin akwai gwamnoni fararen huluna, akwai National Assembly, wato wakilai, majalisar wakilai da dattijai. To abin da ya rage a gudanar shine a gudanar da zaɓen shugaban kasa, kuma a samu shugaban kasa farar hula, wanda ƙarshe ana cikin tattaro wato ƙuri'un da aka kada, aka zo aka samu matsala a kotu akan cewan wannan zaɓe dai a soke shi. Ibrahim Babangida a wannan lokacin ya soke wannan zaɓen, kuma aka dawo akan za a gudanar da wani zaɓe, kuma wa'adi da ya ɗaukan ma kanshi cewa zai fita ya kai, sai ya ɗau mulkin ya miƙa Shonekan, kuma Shonekan bai jima ba shi ma ya miƙa mulkin ya maida wa soja, shine Janar Sani Abacha, Allah ya ji kanshi. Kuma ya yi iya abin da zai yi, Allah ya karɓi rayuwar shi akan karagar mulki, wani sojan ya gaje shi, aka gudanar da zaɓe dai yanzu gashi nan mun dawo farar hulan. Tun daga wannan lokacin kawo yanzu dai ana farar hula.
To wannan labarin ya sa mu gangarowa cikin harkar siyasa. Tun da ya taɓo ɓangaren siyasa, bari mu karkata akalar mu duba siyasan karan kanta ta Najeriya. Inda a yanzu haka an samu wani gwamna, wato gwamnan Akwa Ibom kenan, wato David Umahi, wanda shi ma ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya bayyana masa aniyarsa na tsayawa takarancin shugabancin ƙasar nan. Sannan idan ka dubi Duma awa shi David Umahi tare da wasu abubuwa da ya yi kafin lokacin, tunda ya ɗaya daga cikin wato gwamnoni na jam'iyyar adawa da suka dawo jam'iyyar mai mulki, wato ita jam'iyyar APC. Kuma kafin nan ma lokacin ya an ga yana ta yabon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin makamantansu, wanda a gefen talakawa kuma idan ka kalli gefen kusan su talakawa yanzu sai suna ganin ma kamar mahukunta da masu mulkin ƙasar nan ba su ma damu da halin da Najeriya take ciki ba. Me yasa? Shine abubuwan harkan tsaro suna yana ta taɓarɓarewa. Sannan kuma su kawai abin da ya shafe su shine duk wani zama da kai yanzu kowane taro za a yi sai kaga an mai da shi ya zama siyasa. Mun ga ɗaurin auren da aka yi na yar gidan minista Adamu Adamu, ministan ilimi. Mun ga taron da ya hada da manyan mutane, an hango an hasko ministan wato sadarwa, wato sannan kuma an hango mataimakin shugaban kasa, ga sannan shugaban majalisar dattijai Ahmed Lawan, sannan kuma ga su Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, sannan ga wasu manyan kusoshin Najeriya a wannan wajen bikin da aka yi. To sai talakawa suna ganin cewar wayannan mutanen ma ba su ma damu da halin da suke ciki ba, saboda ko satin nan ba a yi ba, sati da aka yi wuce an ga kashe-kashen da aka yi ta yi ma wasu bayan Allah kusan mutum sama da 100. Sannan kuma ga wasu abubuwa yanzu haka ma a jihar Ondo muna da wani labarin da yake fitowa na cewar an samu wata hatsaniya da ya sanadiyar mutane 5 wanda ake zargin wasu mutane ne. Idan ka kalli batun siyasar Najeriya, sannan kuma ka kalli wannan kuma ya biyo bayan shirin da shugaban kasa Muhammadu Buhari a lokacin da yake zanta da wasu kafafen yaɗa labarai na ƙasar nan, da aka yi masa wata tambaya na batun dangane da wanda zai gaje shi, shi shugaban kasa ce shi ya bar wannan abun dangane da ita jam'iyya. Wannan shirinsa kenan. Abu na biyu kuma, lokacin da shi jagoran wato Bola Ahmed Tinubu ya kai masa ziyara fadar shugaban kasa, inda ya ayyana wanda lokacin da Bola Tinubu ya fito sai da yan jarida suke masa tambaya sai ce a Buhari bai hana shi tsayawa takara ba. To wannan shirin da ya yi da kuma rashin wancan amsa, domin bai ce eh ko a'a ba, domin shine amsa ɗin, amma bai hana shi ba. Ya kake kallon siyasar Najeriya?
To alhamdulillah, kar ka manta siyasa siyasa ce, 'yan siyasa kuma ba su taɓa canjawa ba.
To.
Kasancewan muna wata ƙasa wacce fil haƙiƙa an raina hankalin talaka. A kowane lokaci shi talaka lokacin da yake da amfani a lokacin ake waiwayarsa. Kuma lokacin amfaninsu yanzu ya doso kai. To daidai wannan gaban ne za a fara furta waɗansu maganganun da zai sosa zukatan wato masu kaɗa ƙuri'a, shine talakawa, a faɗi waɗansu kalamai wanda zai sanyaya musu zuciya na tausayawa da ƙauna Da kawo su kusa, a kawo su jika, a jawo su jika, don me rarrashi ake musu saboda ana buƙatan ƙuri'arsu. Kafin yanzu abubuwa kamar yadda ka ayyano su suna ta faruwa, kamar na kashe-kashen mutane, mace-mace da ake yi, da kuma matsatsi da tsadar rayuwa da sauransu. To amma duka wannan shiru kake ji, amma yanzu za ka fara jin muryoyin waɗanda suke neman a zaɓe su. Za su fara kalamai wanda suke wato wasafa kamar su masu tausayawa talakawan ne. To daidai wannan lokacin, abin da nake son kira ga al'umma, musamman talakawa, idanunsu yana da kyau ya buɗe a yanzu, su fahimci cewa wannan wayan an daɗe ana yi mana shi. Duk lokacin da abubuwa miyagu yana faruwa, yana shafar talaka na rashin abubuwan moriyar rayuwa da rashin tsaro da rashin nutsuwa da rashin lumana a haɗin ƙasar nan, ba sa cewa komai, ba wani abin da suke fitowa su yi wanda zai kawo musu sassauci. Amma daidai lokacin da ake buƙatan su fito su zaɓe su, a wannan lokacin za ka ji kalamai daban-daban. Kamar yadda ka koro magana game da wayanda suke da sha'awar za su fito su nemi takara, su tsaya su nemi takarar tsayawa don a zaɓe su, su zama su ne jagorori, musamman na wato shugaban ƙasa. Wannan abu ne sananne, duk wanda ya samu kansa a cikin wato siyasa, sha'awarsa shine wata rana ya zamanto shine shugaban ƙasa. Idan ɗan majalisan wakilai ne, yana son ya zama ɗan majalisan dattijai.
Tarayya.
Daga wannan yana son ya zama shugaban ƙasa, ko kuma wanda yake da sha'awar ya zama gwamnan jihar su ya zama gwamna. Daga nan kowane gwamna yana da tunanin ya kai ga burinsa, ya kai ko dai mataimakin shugaban ƙasa ko kuma shugaban ƙasa.
Ko shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa.
Waɗansu da yawa da suke fitowa suna nuna wato sha'awarsu na tsayawa takara, suna sane da matsalolin samun kasancewan ka zama shugaban ƙasa ɗin da yawa, amma sukan tada ƙura ne ko da za su samu mataimaki ko wani abu makamancin haka. To amma ina tabbatar maka, dokar kundin dokar ƙasar Najeriya ta ba kowane ɗan Najeriya baligi wanda yake da mafi aƙalla ilimi na secondary school ya cancanta ya fito ya nemi ya tsaya takara, ya zaɓa kuma a zaɓe shi.
Na'am.
To akan haka ne zan ce ba laifi ba ne, bai saba doka ba, ba kuma wani abin zargi ba ne idan wani ya fito ya ce yana son ya tsaya takara don yana son ya mulkin wato Najeriya, ya zamanto shugaban ƙasa, ya ba da gudunmuwansa. Duk da dai an san su tari wayanda za su fito su ce gudunmuwa suke son su bayar ɗin ba gudunmuwan ba ne a gabansu, amma ƙoƙarin su amfana ne da wannan mukamin. To Bola Ahmed Tinubu babu shakka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka shugaba Muhammadu Buhari, kasancewansa jagora ne na jam'iyyar APC tun kafin APC ta samu. Ɗan siyasa ne ƙwararre, ya yi gwamna na shekara 8 a jiharsa, ya yi sanata. Bayan haka aka samu haɗaka tsakanin jam'iyyarsa da waɗansu jam'iyyoyi, aka zo aka kafa CPC, daga CPC aka dawo APC, sannan kuma shi ke jagorantar wannan jam'iyyar a matsayin uban jam'iyya.
Aka dawo APC. Haɗaka.
Kuma ya jajirce, ya ba da gudunmawa, ya iya ƙoƙarinsa na ganin tabbatar da samun nasarar shugaba Muhammadu Buhari. Yau an samu shekara ana tunanin na bakwai kenan, ya rage shekara guda ɗaya tal wacce ta rage wa shi shugaba Muhammadu Buhari wa'adinsa ya ƙare. A daidai wannan gaban, idan shi wancan wanda ya taimaka masa ya jajirce ya dawo kuma ya ce ni ma ina son zan tsaya takara, ina ganin ba abin da zai saba wa tunanin mutum ba ne, kuma ba za a zarge shi da yayi ba daidai ba. Nan shi Muhammadu Buhari idan ya yi shiru ya ce bai ce komai ba, ma'ana bai hana shi ba, yana sane ne Da dokar ƙasa bata hana shi ba, saboda haka shi ma ashe bai kamata ya hana shi ba. Nan idan ya bashi amanna na cewa ka je ka nemi sa'arka, to wannan shi ma ya yi daidai idan haka ya faru a tsakaninsu. To amma kar ka manta, amincewan shugaba Muhammadu Buhari ba shine amincewan 'yan Najeriya ba. Idan shugaba ya amince, 'yan Najeriya su ma suka amince, babu makawa jama'a al'umma kenan suna tare da shi. Idan Allah ya ba shi nasarar ƙuri'un jama'a, to wannan dama mulki Allah ne yake bayarwa. To babu makawa sai ya zama shugaban ƙasa. Hakanan sauran wayanda suke da sha'awan tsayawa daga cikin gwamna, kamar gwamna David da kake faɗa, ya nuna goyon bayansa, ya yaba shugaba Buhari, ya bar jam'iyyarsa da ta zaɓe shi, ya dawo wata jam'iyya wacce take Da take mulki, kuma ya ci gaba da goya shugaba Muhammadu Buhari.
mulki.
Sannan daga ƙarshe sai aka gano me yasa ya hakan, ashe
Manufarsa.
Shinshina takalmin da kare ke wa abin nan.
Ashe ɗauka zai.
Ashe ɗauka zai. Ya taho ya nuna abin da yake buƙata. To amma kar ka manta, kamar yadda na faɗa, waɗansu za su fito ne su ce suna son shugabancin saboda akwai abin da suke kaiwa hari. Ta yana son ya zama watakila mataimakin shugaba wanda zai gaji shugaba Muhammadu Buhari.
To har yanzu dai a cikin siyasa din, ya kake kallon batun maganan karɓa-karɓa tsakanin wato kudu da arewacin Najeriya, wanda ita jam'iyyar APC babu wannan tsarin a cikin kundin tsarin gudanarwarta, amma jam'iyyar PDP su suna da shi akwai, kuma sun yadda da batun maganan karɓa-karɓa, wanda an jiyo wasu ma a cikin jam'iyyar ta PDP suna ganin ba batun maganan karɓa-karɓa, wasu kuma sun tada jijiyawa. Ya kake kallon wannan lamarin?
To zancen karɓa-karɓa bil haƙiƙa ba abu ne samamme a cikin kundin tsarin kundin mulkin Najeriya, wato dokokin Najeriya ba, baya ciki, ba a san shi ba. Constitution ba ta san da karɓa-karɓa ba. Abinda constitution ta sani shine kai ɗan Najeriya ne kuma kana da qualification ɗin cancantar tsayawa takara, shikenan, magana ta ƙare. Daga ina ka fito wannan ba zance ba ne. Amma a ƙarƙashin waɗansu haɗaka da kuma wato ba jam'iyyu ba ne, bilhaƙiƙa 'yan siyasa ne suke haɗuwa su nuna, su wasafo ko su ayyana waɗansu matsaloli masu tada ƙura domin a yayyafa wa'annan matsalolin ruwa ne ake cewa to wannan karan 'yan wannan yankin sun yi mulki, cancanta ya yi a ce wannan mulkin yanzu mai zuwa ya koma wannan yankin. Saboda me? Saboda a wato a yayyafa a ƙura ruwa, saboda a samu sassauci na tashin tashin da kuma wato rigingimu da tada jijiyoyin wuya da 'yan siyasa suke yi. Kar ka manta lokacin da aka soke zaɓen shekara 1993 na Abiola, wanda ake tunanin Abiola ne ya ci zaɓen, waɗanda suke 'yan yankinsa sun tada jijiyar wuya akan Anambra ba a musu adalci ba, sun daɗe ba su mulki ba, kuma yau kuma ba su taɓa yi ba, yau ɗansu ya ci zaɓe yadda suka ayyana, kuma an soke zaɓen nan. Don haka in har za a sake yin zaɓe, to kar a bar ma kowa ya takara sai 'yan wannan yankin, saboda a tabbatar da an samar da shugaba daga wannan yankin. Ba jam'iyyar PDP ne kadai ta amince da wannan ba. A lokacin akwai jam'iyyar PDP, akwai jam'iyyar AD, akwai kuma jam'iyyar APP, wanda a yanzu ita ce ta dawo ta zama ANPP. Daga ANPP ta koma ta dawo yanzu APC kenan.
Da ya haɗaka da
haɗaka da sauransu, sunan ya ɓata. A wannan lokacin ina tunawa a cikin wayanda suka yadda su fito takara duka 'yan can ɗin ne, akwai Olusegun Obasanjo, akwai Olu Falae, kaga duka dai Olu Olu ɗin ne dukansu suka fito, kuma aka gudanar da zaɓe, aka ce Obasanjo shi ya ci zaɓe. Wannan kaga Ƙarƙashin wannan yarjejeniya a siyasance tsakanin 'yan siyasa da jam'iyyu, a nan aka samar da wannan hikima na karɓa-karɓa ɗin.
Na'am.
To ana cewa Olusegun Obasanjo ya ci zaɓe, su sai hankalinsu ya kwanta, dama abin da ake nema kenan kuma ya samu. To shi Olusegun Obasanjo da ya yi shekarunsa 8 ya bar mulki, ko kuma dab da zai bar mulki, waɗansu wannan wani yankin su ma sai suka tada ƙayar baya akan to yanzu kuma lokaci ya yi wanda su yanzu ya kamata su ma su samu su ɗanɗana wannan kujera.
A ba su dama.
Na'am.
Wannan ya janyo shi sai ya ɗauko wani daga wani yanki can ya nuna cewa ga wanda zai mara baya ya gaje shi. To daga nan arewa ta nuna ita ma lokacinta ya yi, don haka a samar da wato mulkin nan a arewa, a dawo da ita arewa. Duk wayannan yarjejeniya ne tsakanin 'yan siyasa da jam'iyyu.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan ne aka samu shugaba 'Yar'adua ya zo aka gabatar da shi ya ci zaɓe.
Na'am.
To wayannan abubuwa da ya dinga faruwa yana faruwa ne a ƙarƙashin wato yarjejeniya da ake samu tsakanin 'yan jam'iyya da kuma jam'iyyu. Ashe shi Buhari, abin nan, shugaba Olusegun Obasanjo, 'Yar'adua ya taimaka ya samu mulki, aka samu karewar rayuwa. Sannan shi kuma Jonathan ya gaje shi. To daga nan sai aka ce ya dawo arewa, yanzu ya dawo arewan, yanzu kuma ana tunanin ya koma wani yankin. Su Inyamurai suna da sha'awan wannan abin tun tale-tale, to amma matsaloli da yake tasowa a yankinsu, wanda su kusan ma suna fitowa a fili suna nuna ba su yarda da ma samuwar Najeriya ba, wato kaɗaituwar Najeriya ma ba su yarda da ita.
Na'am.
Wannan yana jawo mutane ba su cika samun nutsuwa da su jagorancin nan ba, su karɓi mulkin nan ba, saboda ilahirin 'yan Najeriya ba sa son Najeriya ta karkasu gida da yawa, a samu wayansu yanki su ce za su jaye. To wannan ya sanya su ma yanzu suna ƙoƙari a cikinsu, 'yan siyasansu akwai wanda suke ƙoƙarin su ce lokacinsu ne.
Na'am.
'Yan arewa suna cewa a su ma ai har yanzu akwai ragowan waɗansu shekaru wanda 'Yar'adua bai tunhwaye ba, saboda haka dole a samu wani ɗan arewa ya karɓi mulkin nan don a yi balancing, a samu daidaituwa.
A samu daidaito.
To idan 'yan siyasa suna irin wayannan maganganun, abin da yake da kyau a yi la'akari da shi shine dukkan su gaba ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Na'am.
Idan kamar yadda ka wasafa ɗazu, wani abu ya faru kamar na bukukuwa, ɗaurin aure ne, a naɗin sarauta ne, wani abu ne, za ka ga 'yan jam'iyyu daban-daban gaba ɗaya an zo ana tare.
Sun haɗu.
Sannan suna ziyarar juna, suna communicating da juna, suna mu'amala, suna auratayya, 'ya'yan wayannan su aure, babu gaba ko rashin jituwa a
Magana da juna.
A tsakaninsu.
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 Mabiya ne, talaka ne da bai san ciwon kansa ba yake tashin hankali ya gaba da wani abokinsa ko makwabcinsa saboda wane, shi kuma wancan yana gaba da makwabcinsa saboda wane. To wanan nan da wanan kuma abokai ne.
Su a haɗe suke.
A ƙasa kuma a nan ake samun rarrabuwa. Yana da kyau mutane talaka su farka, su fahimci cewa fa ƙuri'an nan tasu babban makami ne. Yau idan da gaske za a riƙa gudanar da zaɓe ingantacce, ƙuri'an nan da ita za ka iya canja shugaban ƙasa, da ita za ka canja gwamna wanda bai maka ba, da ita za ka canja wakili da yake wakiltar ku a majalisar wakilai ko majalisar dattijai ko ta jiha.
Na'am. Ko ta jiha.
Saboda haka yana da kyau a waye. Ƙasashen da suka ci gaba suka waye ba a yi musu irin wannan. Sannan kuma abin takaici shine idan lokacin siyasa yayi za ka ga shi talaka ya damu kuma a zaƙe yake ya karɓi 1,000 nan ko 2,000 wanda za a bashi.
Da za a bashi.
Ƙarshen al'amari wannan 1,000 ko biyun nan ƙila ya basa cefanen wannan wunin, gobe ma babu.
Sannan kuma mutumin da ya zo ya yi shekaru, alal misali shekara 4, yana gallaza muku, bai samar da abubuwan more rayuwa ba, kana kukan rashi da talauci da yunwa da rashin magani a asibiti, rashin hanya mai kyau, rashin taki. Amma idan lokacin zaɓe ya gabato, ya fito ya ɗan yi muku koke-kokensa, ya ɗan zubar da hawaye ƙila na ƙarya, sannan ya ɗauko ya dubunsa ɗaya ɗaya miƙa mutane, sai ka ga ana rububin karɓan wayannan 1,000 nan.
Shikenan sai a manta.
Amincewa kenan na a sake shiga wata matsala na wasu shekaru 4. Kaga ya shekara 8 ya gama, sannan ya zo ya ɗauko wani wanda shi ma ba a san wani iri ba ne, ya ɗaga hannunsa a daidai wannan gaban, a sake fitowa da kuɗi a rarraba mutane, sai ga ana karɓa ana murna za a je a zaɓi wanda ba shi da tabbas.
To amma ya kake kallon shirin shugaban ƙasa da ya yi na ƙin amsa cewar wanda zai gaje shi da kuma ƙin yin magana dangane da batun tsayawa takarancin shugabancin shi jagaban Bola Ahmed Tinubu?
Eh, dama haka ya kamata. Matsayin shi na shugaba, ai lokacin da ya karɓi ragaban mulki, cikin jawabinsa da ya yi na farko, ya wata magana, wata kalma da ya yi amfani da ita, ni dai ban taɓa jin wani ya yi amfani da ita ba.
Shi na kowa ne.
Ya ce shi na kowa ne, shi kuma ba na kowa ba.
Ba na kowa ba.
I belong to nobody. I belong to everybody, I belong to nobody.
Eh, to wannan magana ce wacce take nuna wani kima na shugabanci. Duk ƙasar tasa ce, duk al'ummar tasa ce. To kuma doka ta yadda kowa ya fito ya nema. To a daidai lokacin da kowa zai nema ɗin nan, ba zai ce sai wane ba, sai idan jam'iyya ta tantance aka yi zaɓe, wato na jam'iyya, tunda kafin a fitar da gwani a ce wannan shine gwanin jam'iyya kaza, akwai zaɓe da ake a jam'iyyance.
Fidda gwani.
A daidai lokacin da jam'iyya ta ƙaddamar da wani, to a wannan lokacin ne shi a matsayin shi na wannan dan wannan jam'iyyar kuma jagoran na wannan jam'iyyar sai ya ce to tunda jam'iyya ta fito da wane, to wanan nan shine nawa. A wannan lokacin kaga duniya ta san babu son rai, babu son kai. To amma a yanzu idan ya nuna wane ne, kuma ƙila ma jam'iyyar bata riga ta amince ta tantance ta fitar da shi ba, kaga akwai rashin ƙwarewa a siyasa, akwai kuma rashin ƙwarewa wajen ƙaddamar da wato ɗan takara. Ba kuma kima ba ne na dattijantaka wajen jagoranci. Shi ya sanya ya yi wannan shiru ɗin. Amma ɗan saurara kaɗan ka gani, gobe idan aka ce an ɗauki tikiti na APC an danka Bola Ahmed Tinubu, to Misali, ina tabbatar maka shugaba Muhammadu Buhari ba butulu ba ne, zai tuna da irin ƙoƙarin da shi Bola Ahmed Tinubu ya masa, zai kuma fito shi ma ya mara masa baya, ya saka masa daidai gwargwadon abin da zai iya.
Misali kenan. Amma Najeriya ana ta wato mutane suna ta magana dangane da batun shekaru na mutum dangane da wato mulkin Najeriya, inda ga wato Najeriya tana da bukatan ƙasa da shekaru, misali a ce misali a samu dan 50, dan shekara 55 zuwa 60, kada dai ya wuce waɗannan shekaru ɗin. Sannan kuma ga irin su Bola Ahmed Tinubu, ga su irin su Chris Ngige, ga su irin su David Umahi, ga sunan nan da yawan gaske nuna sha'an takara, wanda kuma duk muna ganin cewa sun haura wa'annan shekaru ɗin.
Wanda duk sun kwana biyu.
Ya kake ganin tasirin shekaru zai yi a cikin zaɓen da za a nan gaba?
To, alhamdulillah, magana ce ta gaskiya kamar yadda ka faɗa, shekaru sun tafi ma waɗanda suka fito suke neman su tsaya takarar nan. To amma kar ka manta shekaru da muke magana a kai da kuma karɓa-karɓa da tafiyansu ɗaya. Idan ba kundin mulkin abin nan, dokokin ƙasa za a sauya a ce daga shekara kaza daga shekara kaza an haramta maka tsayawa takara ba, a yanzu ba mu da abin da za mu ce, saboda doka ta ba su dama idan har ka balaga.
Za a sake fasali.
Daga baligi aka ce, abin da kawai abin da dokar ta haramta shekaru, abin nan ta sa matsala a shekaru shine ya zamanto shekarun ba su kai 18 ba.
To a nan ne 18.
shekara
To a nan ne ka kai baka balaga ba. Sannan kuma akwai adadin shekaru na wanda zai nemi gwamna, akwai adadin shekaru na wanda zai nemi ɗan majalisar tarayya, akwai kuma daga dai 18 ɗin nan haka ake gindayawa. Sai aka zo kan gaban in har shugaban ƙasa kake nema, to sai ka kai shekaru kaza. To amma ba a ce in ya wuce shekaru kaza an haramta maka ba, ba a sa iyaka ba. To idan da an ce an saka iyaka, daga shekaru kaza an halalta maka ka nema, da in shekarunka ya wuce kaza kuma an haramta maka, doka ta haramta maka. To a wannan lokacin ne ni da kai muka faɗi wannan maganar, maganar mu za ta zama maganar hankali a dokance, saboda muna magana ne muna fassara doka. To amma tun da wannan bai samu ba, za mu bar wannan magana ne mu ɗauke shi kaman yadda muka ɗauki maganar karɓa-karɓa. Alabashi jam'iyyu da 'yan siyasa da dattijan ƙasa su zauna su yi ittifaki su ce to mu haƙura, da dai ba wa doka ce ta amince ba, kamar dai na karɓa karɓan nan, mu haƙura mu bar wa waɗanda suke ƙasa da shekara 60. To kaga a nan gurin aka samu wannan ittifaki, sai a ƙi fitar da ɗan takarar da ya wuce wannan shekaran. To amma idan ba wannan sabon nan daidaito aka samu ba, to ba zai wani tasiri ba. Za ka yi ta surutunka ne, kuma shi mai neman zai ci gaba da nema ya karɓi tikitin shi, kuma lokaci zai jira a zo ya ci gaba da kamfen ɗin shi, kuma ya zama ya ci zaɓe in Allah ya bashi sa'a, kuma ya zo ya mallake ka a matsayinsa yana tafiya da ƙyar.
Na'am, a ƙarshe, ganin wasu 'yan mintuna da suka ɗan rage mana, me za ka yi amfani da wannan dama domin tun da dai abin ya gangaro da mu har da ɓangaren siyasa a ciki, domin shi muka ma wato cinye kusan lokacin a cikinsa, wani kira kake wa talakawan Najeriya, musamman ma masu kada ƙuri'u, da ganin cewar ɗazu kai magana batun ya kamata idon talaka a ce ya buɗe, wato haka da za a yi cewa jiki magayi, sun dai ga abubuwan da suka faru tun daga shekarun baya zuwa yanzu? Kusan idan da kake kana yaro ne aka yi zaɓe, to yanzu kusan akwai girma tare da kai. Idan da misali kana da shekaru 10 ne, yanzu shekarun sun ƙaru, da dai irin waɗannan makamantansu, a cikin minti 2 da ya rage mana.
To, na farko kiran da zan yi zan wa matasa wayanda sau tari lokacin jam'iyya, lokacin siyasa ta yi, akan yi amfani da su wajen tada tarzoma a wuraren zaɓe da kuma kai farmaki ma abokan adawa a jam'iyyance ko a siyasance. Wayannan kuɗaɗe da ake basu ake tura su su je su tada hankali, su yi hattara da irin wannan abin da suke aikatawa, saboda su wayanda suke tura su su je su yi wayannan aika-aikan 'ya'ya gare su, amma ba sa tura 'ya'yansu. Idan ana neman masu ƙananan shekaru ne, suna da yara matasa wanda suke da ƙananan shekaru, me yasa ba su tura su su je su yi aika-aika ba? Sau tari za ga 'ya'yansu waje ma suke, 'ya'yansu makarantu ingantattu inda ake tarbiyyantar da su. To amma za ka ga 'ya'yan talakawa za a ɗauko ana tunzura su a su je su aikata ayyuka na ɓarna. To yana da kyau su yi hattara, saboda ko ba komai abin da za a ba su ɗin nan ba ma zai ise su jari ba, ta shaye-shaye ne da sauransu. Akwai ma ana zargin ma akwai inda suke tanada musu kayan shaye-shayen ma lokacin da ake son a aika su su je su yi aika-aika. To yana da kyau su yi hattara idan aka kira su aka ce su je su yi irin wannan aika-aikan, su turje su ce ba za su yi ba, ka je ka tura 'ya'yanka. Wannan zai tasiri idan har wayanda suke sha'awan su tura yara su je su yi aika-aikan nan suka fahimci cewa wannan salon ba zai tasiri ba, abin zai ragu. Abu na gaba, yana da kyau kuma 'yan Najeriya mai hattara wajen kaɗa ƙuri'a kan wanda ba mu da tabbas a kan shi. Tare da dai fuska da ganin ido haka ba za ka gane na ƙwarai ba. Duk wanda zai je ya jefa ƙuri'a ya yi istihara akan waye zai jefa ƙuri'arsa. Istiharar nan kuma ba wai ganin mafarki za ka yi ka ga hoton mutumin da za ka jefa ba.
Addu'a za ka yi, Allah ka zaɓan mun mafi alheri wanda kake son in jefawa.
Alkhairi.
Ka yi istihara, ka yi nafulfulinka, ka faɗi abin da yake a zuciyarka kuma ka bar wa Allah ragowa. Idan har ka je ka za ka jefa zaɓen ƙuri'an nan, sai ka ji zuciyarka ta nuna maka wane ne, to babu shakka istiharanka ne ya tasiri, sai ka jefa tare da yin addu'a lokacin da za ka jefa.
Ya tasiri sai ka
Na'am, to masha Allah.
Wannan zai sa a dace da ikon Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Faiza, ga shi bayanai ana ta kwararowa, ina ganin dukan ke zaki kai mu sha shayi yau kan.
Bayanai ga lokaci. To ya kamata masu kallon mu, yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga wato hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Yanzu kuwa a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Isamadi. Soyayya na baki ‘yan mata, ki taimaka ki amsawa. Ƙauna ne na baki ‘yar gata, ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya da halaka ni, soyayya nake nema kome kin ce zan yi. To ki taimaka dan halaka ni, soyayya nake nema kome kin ce zan yi. Ban dama ce nai suna ba, koma a cewa kena ni dai buri nake gane cewa ni mai son ki ne. Ban dama ce nai suna ba, koma a cewa kena ni dai buri nake gane cewa ni mai son ki ne. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin Sako kallabi, kina tafi a hankali. To ki tausaya da alagani, soyayya nake nema, kome kin ce zan yi. To ki taimaka dan alagani, soyayya nake nema, kome kin ce zan yi.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun karanta muku wasu muhimman labarai daga wasu jaridu, inda shi bakon namu wato Ambasada Bukar Al'amin ya mana fashin baki, inda muka tattauna dangane da batun wato rasuwan wato a tsohon a shugaban rikon kwarya na Najeriya wato Ernest Shonekan, tare da kuma inda muka gangaro a cikin wato kusan labarin Shonekan din ne gangaro da mu da ɓangaren siyasa, inda kuma har muka shiga batun ziyarar David Umahi da kuma bayyana wato sha'awarsa na tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan. Sannan kuma muka duddubi wasu abubuwa kama duka hada abubuwan da suka shafi wato karba-karba duk dai a cikin tattaunawar namu. To a yanzu kan mu ne muku barka da dawowa ta cikin shirin. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu buɗe muku layi. Lambar nan da ke kan akwatin talabijin ɗinku shine za ku iya kira. Sannan kuma muna amfani da nan dama muna neman alfarmanku ko masu kallo cewar idan za a bugo waya a tabbatar cewar an rage sautin akwatin talabijin. Me yasa? Saboda mu ringa jinku rangadadau. Sannan kuma tare da fatan ba za a aibanta wani ba, ba za a ci mutuncin wani ba, ba za kuma a mai da martanin wani wanda ya kira ba. Matukar abun nan ya zamo akwai a cin fuska a ciki. To da fatan za mu guje mu wannan, mu gudu tare mu kuma tsira tare. A yanzu kan kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa. Wannan kan yanzu lokacin ku ne. To ga wani kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam rahmatullahi, barka da safiya.
Barka da kai sai kuna magana da Biliya Biri Usman Cuta daga nan Local Government, jihar Adamawa, Yola.
Mutanen Yola, barka da shigowa cikin shirin. Menene gudumawarka? Da fatan ka ji abin da muke tattauna a ciki.
Lallai ka yi bayani akan cewa banda cin zarafin mutane, banda cin zarafin mutum ko kuma banda kira suna ko zagi. Eh, lallai maudu'i ne yana ɗauke da maganganu wadda mu masu kira idan aka kira da Allah mu kiyaye. Eh, masha Allah, mai fashin baki yana masa barka da asuba. Lallai sharikan Allah ya masa cikawa. So muna ma iyalansa jaji da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Iyalansa.
Da fatan na
To Allah ji kansa ya gafarta masa.
Eh, masha Allah. Eh, yawa, to maganan takarar wanda Asiwaju Bola Tinubu. Gaskiya mu a arewa mu shirya mu zaɓi wannan mutumin ba.
To me yasa?
Eh, abin da ya sa gaskiya Najeriya tana buƙatar mutum ne ba irin mai shekarun Asiwaju Bola da Tinubu ba.
Kamar ɗan shekara nawa kuke buƙata?
A to ni ko da shekarun ba su kai na Bola Ahmed Tinubu ba, muna buƙata ne mai shekara kamar ko shekaru kamar 60 zuwa kasa da ya kasa.
Ai a shekaru 60 ɗin da kai magana na Bola Tinubu, ba ka ganin cewa sun ga jiya sun ga yau, sannan kuma za su iya kawo ƙasar gaci maimakon
Ba magana haka ba ne, ba magana haka ba ne. Ai shugaba Buhari ai ya yi shugabanci ƙasar nan lokacin soja. Ya yi gasa, ya yi Minista, ya yi, amma yanzu kasan ta fi karfinsa.
Minista.
Bola da Tinubu ba zai iya ƙasar nan ba.
Ta yaya kake ganin bai zai iya ba? Gashi nan da lafiya.
Ko yanzu aka sake bawa Bola Ahmed Tinubu Lagos, ai Lagos yanzu haka an na tabbata Lagos za ta fi ƙarfin Bola Ahmed Tinubu.
Barantana Najeriya.
Wala ba ke fata. Na?
Barantana Najeriya, amma fa kana ganin Bola Tinubu ya yi gwamnan jihar Lagos shekara 8, sannan kuma jam'iyyar APC da zuwa Buhari ya taimaka sosai.
Shekarun sun ja, shekarun sun ja, mana fata, shekarun sun ja.
To na wannan amma ra'ayinka kenan ko?
Eh to ra'ayi da Mala Fata, ina son yi amfani da wannan dama gobe. Mu masu kiraye kiraye muna so mu ba wa Malam Awal a fadada, shugaban masu kiran waya da Kaftan TV.
To.
Masha Allah.
To
Ina gaida Awal a fadada daga Zaria.
Eh to insha Allah rabbi mu masu gabatar da shirye-shiryen za mu zauna za mu tattauna mu yi dubi da haka, kuma akwai wani tsari ma da shirye
Da ni ne Bilyaminu daga nan Yola.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Masha Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Na kwana ya gajiya.
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Ya kan wata da Abubakar daga Jalingo.
To Malam Abubakar, har yanzu dai kamar sauta akwatin talabijin ne ka, wato sai ka ji mu daga ta talabijin ne sannan kake ba da amsa, ko kuma sautin yana dawo mana.
A'a ba ta ji ne, ba na bar talabijin ba ai.
Oh, yawa.
Magana da Abubakar.
Yawa, to yanzu muna jin ka. Menene gudunmawar ka a cikin shirin namu?
Nace ya Fatima ban ganta ba, Fatima tsohuwa ba ta shigo ba.
A Fatima tana cikin shirin Afirka gari ya waye, ta ma yi gama shirinta sai kuma gobe.
Ok, ta da shi kenan.
Eh, ka kalle ta da misalin ƙarfe 7 za su suke farawa.
Ok, to nace ba babban shiri na a nan ba. Yau da bako ta zuwa wannan filin.
Yana amsa.
Nace ba.
Na'am, kace me?
Yawwa, babban shiri na kan maganar siyasa da ina na bayan nan. Cewa dai akan duk wanda zai je ya jefa abunan kuri'a ya roƙa Allah. To wannan gaskiya maganar na ji daɗi, Allah ta kuma duk ɗan uwa na 'yan Najeriya ma gaba ɗaya za su gane da wannan abun in mu samu canji na ƙwarai a Najeriya gaba ɗaya da har da namu ma.
To muna godiya.
Yawa yawa yawa, ga da babban bako.
To yana amsa.
Yawa.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka da safiya.
An ta lafiya.
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Yakubu daga hukumar jihar Jigawa.
To mutanen jihar Jigawa, da fata an waye gari lafiya a can.
Alhamdulillah.
To menene gudunmawarka a cikin abin a cikin shirin namu na yau?
Mata ɗaya ce zuwa biyu.
To.
Da farko da ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Kuma ya yi maganganun da gaskiya sun burge al'umma ba ni dai ba.
Masha Allah.
Ya yi magana akan mutuwar Shonekan da yadda ya magana akan kayi magana ka tambayi maganar abinci ya arha, ya ce ba za a ce ba a yi magana akan. Da maganar yaƙi mai suna Shonekan shi ma yana ganin kawai talaka ne daidai siyan zai siya, wanda duk daidai ne abin da ya faɗa.
Lalle ka bibiye shirin daga farko har zuwa ƙarshe.
Yawwa, to kuma amma maganar Shonekan a maganar Bola Tinubu.
Na'am.
Gaskiya ne Bola Tinubu ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen shigowar har takarar a yi zama shugaban ƙasa ko zama ɗan takarar shugaban ƙasa har ma ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Kuma ban ce wani ba, ina ganin dan gudunmawar da ya ba Buhari idan ma ya goyi da ba ta bai da shi ba.
Amma abin da Buhari kuma ya yi daidai kan cewa a barwa jam'iyya wanda duk jam'iyya ta tsayar bayan ta daga farko ba laifi ba ne ba. Kuma a ba kowa dama ya fito ya nema ba laifi ba ne hailu.
Na'am.
Hello?
Muna tare da kai.
Kowa saboda haka, amma shi Bola Tinubu ko da zai zama ɗan takara, to yana da ƙalubale. Ƙalubale ba na yawan shekaru ba kamar da mutum ba ya faɗa, wannan ba hujja ba ce. Abin da ake nema a zai kasa ga gaci ko da ya ɗari a duniya.
Na'am.
Ko ba wani da an ce ya ɗan shekara 8 ko ɗan 19 ko 20 ko kuma makamancin haka. Amma ƙalubalen Bola Tinubu shi ne gaskiya mutanen cikin ƙasar nan kiristoci ko kafirai sun fi yawa gurinmu. Idan ka fito musulmi daga can ɓangaren, babu makawa musulmin yankin wannan za su zaɓe. Kiristan da yake nan kudancin ƙasar nan bai zaɓe shi ba.
To.
Idan kuma ka ce kirista za ka ɗauko daga ku arewa a matsayin musulmin arewa, za ba za mu zaɓe ba.
To.
Shi ma ambasadan ya san gaskiya.
Na'am.
Ba za a zaɓe shi ba.
To.
Har yau wannan magana ta musulunci da sun na tasiri a ƙasar Najeriya. Wannan gaskiya ce na faɗa. Wannan shi ne ƙalubalen Bola Tinubu da 'yan arewa ba za su yi ba.
Na'am.
Amma cancanta ya cancanci zama shugaban ƙasar Najeriya, gaskiya ba za a zaɓe ba akan wannan.
To, muna godiya da gudunmawa ta a wurin Allah bin Abi Salami. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da safiya, mace ta farko a cikin wannan shiri.
Barka ka dai, ina muku barka da aiki.
To, muna miki fatan alkhairi.
Game da shugabancin ƙasa.
Da suna da wa muke tare kuma daga ina?
Muna magana da Sa'adatu daga Zamfara.
To, Sa'adatu daga Zamfara, barka da shigowa Sa'an Zamfara.
Yau, ina muku barka da aiki kuma na babban bako sani da zuwa.
To, kin faro kwararo gudumawar ki, menene gudumawar ki a cikin shirin?
Wato game da shugabancin ƙasar Najeriya, gaskiya mun fi son mu samu matashi mai jini a jika, shi ya kamata ya shugabanci Najeriya.
Iri na ko?
Eh, haka fata.
To, na.
Eh, gaskiya wannan ra'ayina ne, mun fi son matashi bakin shekara 40 hakan ga zuwa dai zuwa 60. Kada ya wuce haka.
To, masha Allah, ra'ayinki kenan.
Allah ya taimaka, Allah ya sa ku tashi lafiya.
To masha Allah. Faiza, ko irin shekarun ki da za mu nemo?
A'a, wane ne? Ta ce ai 40 zuwa 60, kaga kai ma ka fita daga sahun kenan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Na'am.
Ana da fata barka.
Alawal, barka da shigowa.
Baban gida ne Daura a
Sokoro. Barka da shigowa.
To, ni dai ba zan ce komai ba, babban bako ya gama magana, dan gaskiya wannan ban Allah da ake ta magana a kai a halin yanzu dai a Abuja ni makwabci na ne.
To.
Kuma gaskiya kalubalen da ya yi magana da yake magana yana fuskanta, gaskiya akwai shi, maimakon wancan mutumin na Adama da ya yi magana. Dole addini ya ratsa wannan siyasa.
Na'am.
Mu da yan arewa yanzu nan an sha mu mun sha, kuma mun ɗaura ɗamarar mu in Allah ya so ya
Kun yi kurɓe kurɓe kenan. Na'am.
Saboda mun riga mun ji jiki, kuma ba za mu san mu ƙara ji ko mun jiki. Addu'ar mu duk wanda zai zo, Ubangiji Allah sa ya tuna ta cewa muna cikin halin haƙulaye, Allah fitar da mu daga cikin masifofin da muke ciki a halin yanzu. Duk wanda zai zo.
Malam Babangida, ga wata tambaya. Malam Babangida, kana tare da mu?
Ina tare da.
A farkon maganan ka buɗe ka ce shi bawan Allah da ake magana makwabcinka ne.
Eh.
Kenan kama akwai abin da kake son ka faɗi, akwai abin da kake son faɗa tun da ka buɗe magana da cewar mutumin na makwabcinka ne da ake magana a kansa. Ya ce wai to.
Eh, na ce Tinubu makwabcina ne, na ce makwabcina na a Sokoto, to ni kuma ba zan ce.
Yawwa, to Malam Babangida ya gano abin da nake son wannan ɗin, shikenan, mun gode da gudumawa taka.
Awa, na gode, ku tashi lafiya.
Yawwa, za to shikenan dai. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana ne da Comrade Umar Aliyu Lere.
To Malam Kwamarar Aliyu Umar Rere, barka da
Daga karamar hukumar Tafawa Balewa.
A jihar Bauchi.
A jihar Bauchin Najeriya.
To barka da shigowa mutanen Tafawa Balewa.
A ranka daɗe, a wannan safiya gaskiya ina farin ciki sosai da wannan maudu'i da kuka shigo mana da shi.
Masha Allah.
Alal hakika lallai inda za ku ci gaba da irin wayannan maudu'i, za mu ba da gudumawa sosai wajen ganin cewa lallai a na gaba wa Najeriya ya kamata ta tsaye da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. A karo na farko dai ina so in sanya wa rayuwarku albarka.
To muna godiya.
Da shi bawan Allah da yake tare da ku, wadda jagora ne na Tinubu.
Na'am.
Wallahi billahi ina mai tabbatar maka cewa idan Najeriya suna da alkawari da 'yan Najeriya suna da alkawari, kuma mun yadda cewa lallai wakilcin Najeriya a ba wa mutumin da ya cancanta, ina mai tabbatar maka cewa lallai Bola Ahmed Tinubu shine ya cancanta da ya zama shugaban ƙasar Najeriya bisa alkawari.
To na'am, mene me dalilai?
Bisa amana.
Me dalilin ka?
Dalili na kuwa shine Hausawa sun ce da na gaba ake gwada zurfin ruwa.
To na'am.
Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna a Lagos shekara 8.
Eh, mun san da haka.
Ya yi ayyukan raye ƙasa wadda jama'ar Lagos har gobe ba su samu gwamna da ya yi abin da ya yi kaman abin da ya yi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yau a yankin Yarbawa Bola Ahmed Tinubu ya zama uba, saboda kasancewar ya yi jagoranci na gari kuma a zuciyarsa na ƙashin kansa ba shi da hasada. Wanda idan ka dubi a arewa maso gabar, a arewa maso tsakiya, ba mu da uba wanda a jagorancin siyasa za a ce a'a, mun samu mutum wanda idan ya ɗauki mutum ya sa shi muna son ya yi mulki, jama'a su zaɓi shi saboda cinsa.
Na'am, muna tare da kai.
Don haka lallai ina kira ga 'yan Najeriya a matsayina na matashin ɗan siyasa wanda na yi aiki da tsohon kakakin majalisar Najeriya, Right Honorable Yakubu Dogara.
Na'am, muna tare da kai.
Ina tabbatar maka cewa mun ɗauki miƙati. Duk wani ɗan Najeriya da yake fitowa ya yi batun maganar shekaru cewa Ahmed Bola Tinubu yana da shekaru ba zai riƙe Najeriya, ra'ayi kundin tsarin mulkin Najeriya ba ta zo da shekaran mutum kamata ya zama shugaba a Najeriya ba, babu shi, ƙarya ne.
To muna godiya mutanen Lere.
Obasanjo ya riƙe Najeriya, shekaransa nawa ne?
Na'am.
Bayan ya fita daga gidan ya Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, shekaransa nawa ne ya zama shugaban ƙasar Najeriya? Ya yi mulkin soja. Ina fatan ka fahimce ni.
Na'am.
To saboda haka mu 'yan arewa maso gabar, ina mai tabbatar maka cewa mun ɗauki miƙati kuma mun yi nisa wajen yayata kyawawan manufansa. Duk da ba bai san a ina nake ba, amma ina mai tabbatar maka in dai za mu yi abin da ya kamata bisa halarci, wannan mutumin ya cancanta a yi masa halarci, domin Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Amma Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko ɗanmu a lokacin da duniya ta ƙi Buhari, a lokacin da azzaluman ƙasar suka ƙi Buhari, shi ya ga cewa ya cancanta, ya kama hannunsa, ya kashe dukiyarsa, ya ba da iliminsa, ya ba ƙarfin jama'a, sai ya tsaya ya tabbatar da cewa Buhari ya zama shugaba a ƙasar Najeriya. Ina mai tabbatar maka a ƙarƙashin jam'iyyar APC, mu 'yan arewa maso gabar, ina mai tabbatar maka za mu tsaya, za mu ba da gudunmawa sai in da ƙarfinmu ya ƙare.
To ba damuwa, muna godiya, wannan ra'ayinka ne.
Eh.
To muna godiya.
Wannan ra'ayina.
To muna godiya da wannan ra'ayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tare da fatan bakon namu duk yana sauraron kiraye-kirayen namu inda za mu waiwaito shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina kwana.
Na gajiya, da muke tare kuma daga yana ko Faiza ce?
A'a, daga Hauwa ce daga Abuja, Kabusa.
To mutanen Kabusa, barka da warhaka.
Yawwa, barka dai, na kira ku na ku fatan alkhairi da ƙoƙarin da kuke, Allah ya ƙara basira.
To muna
Kuma Allah ya zaunar mana da Najeriya lafiya. Ya gyara mana.
Ga kawarki Fa'iza tana ɗaga miki hannu.
Na?
Kawarki Fa'iza tana ɗaga miki hannu.
To, ina godiya.
To ma muna godiya da gudumawar ki.
To, fatan alkhairi.
To amin, insha Allah. To ina ganin za mu ɗauki kira guda ɗaya zuwa biyu.
Sakamakon lokaci na ta hararar mu.
saboda Lokaci eh. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To marasa wannan kira.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka, da wa muke tare kuma daga ina?
Da Sulaiman Ahmad daga jihar Adamawa.
To Malam Suleiman Ahmad, kai ne kira na kusa da na ƙarshe.
Ni ka jijina gare ku masu gabatar da program.
Tare da fatan za ka ɗan ɗaga muryanka kaɗan.
Da farko dai
Akwai matsalar sadarwa.
Godiya na gare ku masu gabatar da wannan shiri.
Na muna godiya.
Allah Ubangiji ya saka muku kai da kuma bakonmu.
Na'am.
Na wannan batun wanda mi tsokaci ne akan kiran da wanda ya gabata ya yi game da shi Bola Tinubu. Tabbas wannan bayani da ya yi haka ne.
To.
Mu a arewa maso gabashin Najeriya zan iya cewa idan da ashe mu ma muna da mutum makamancin haka, shi Bola Ahmed Tinubu, zan iya cewa mutum ne wanda da mu ma arewa maso gabashin Najeriya ya kai inda ya kai. Sannan abu na biyu kuma ne wanda shi mai kira ya faɗa, za mu iya ganin cewa lokacin da ɗanmu ma mutane Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da gudunmawa 100%. Wanda yanzu haka garin mulki ga irin gudunmawa wanda ya fara kuma muna ba shi.
To a gurguje saboda kiran naka akwai matsalar sadarwa, da fatan za ka ɗan takaita kawai.
Shi dai ina muku godiya, Allah ya saka muku da alkai.
To muna godiya, muna godiya.
da irin faɗakarwa da
Tare da fatan masu kallon mu za ku yi mana afuwa, za mu dakata da ɗaukan kira a nan inda za mu ba wa shi bakon namu dama domin yi mana shirya kan wannan kiraye-kiraye da kuka yi. Akalla muna da minti guda 2. To ranka da ɗaya gare ka.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Na saurari masu kiraye-kiraye. Zan auna mutane biyu da suka kira. Na farko dan mutan Gumel daga jihar Jigawa, wanda ya kira yake cewa Bola Ahmed Tinubu ya samu matsala na samun ƙuri'un 'yan arewa kasancewar shi ɗan kudu ne. Ya yarda da duk abubuwan da aka faɗa game da shi, sa'annan wanda zai ɗauko ya zama mataimakin shi daga arewa ba lalle ba ne ya zamanto musulmi. Idan kuma ba musulmin ba ne, arewa ba ta yarda da wani wanda ba musulmi ba ya jagorance mu a matsayin mataimaki. Yana da cikakken yaƙinin abin da yake faɗa kuma ra'ayinsa kenan, kamar yadda ka jaddada mishi, kuma ya ce wannan shine ra'ayinsa da kuma abin da yake tunanin zai iya faruwa kenan. Sai aka samu wani wanda ya kirawo daga Tafawa Balewa, shi kuma yana jaddadawa cewar babu makawa Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takararmu gaba ɗaya ma, yana magana da yawun bakin kowa har sai da ka katse mashi hanzari ka ce shi ma ra'ayinsa ne. Ya kuma yadda wannan ra'ayinsa ne, kuma ya wasafo wani daga cikin 'yan siyasan ƙasar nan a matsayin ubangidan shi ne. Akwai kuma jita-jitan ma shi ake son a ɗauka a ba mataimakin shugaban ƙasa.
mataimakin
To wannan kusan a fakaice dai kamfen yake wa Mai gidansa.
mai gidansa.
To amma ya kawo bayanu wanda na gamsu da maganganun da ya yi, cewa lokacin da ilahirin manyan 'yan siyasan ƙasar nan suka jaye baya, suka bar shi shugaba Muhammadu Buhari, Bola Ahmed Tinubu ya jawo shi jika kuma ya masa iya ƙoƙari na jajircewa da ba da gudunmawa akan ya samu wannan nasara. Kuma ba zan manta ba, lokacin da shi shugaba Buhari ya samu nasara, jawabin da zai yi musamman ya kira sunan shi Bola Ahmed Tinubu ya masa godiya. Bayan ya gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kan nasarar da ya samu, ya ce yana kuma yi wa Bola Ahmed Tinubu godiya na musamman.
Na'am, to ina ganin ranka da saboda lokaci. Alabashi za mu iya dakatawa nan, idan mun samu lokacin sai mu daura dangane da inda muka wannan.
To,
To ina ganin Fa'iza, za mu dakata nan saboda lokaci.
Muna godiya. Haka ne, ba shakka.
Masu kallon mu duka-duka a nan abin da ya samu kenan, za mu dasa aya sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 za ku mu da wani sabon shirin. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke kawo muku wannan shiri na sharhin jaridunmu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai kuma shi bakon namu ambasada wato Bukar Al'amin, muke muku fatan a wani lafiya.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.